Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad keke na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu hanyoyi guda biyu masu matuƙar amfani. Ko in ce yau dai na juyo kan masu TikTok. Na sha yin darasuka kala daban-daban, amma ban taɓa yin bidiyo akan TikTok ba. To yau na yi bidiyo akan TikTok da ke download ɗin bidiyo kowane kala daga TikTok zuwa wayarka ba tare da watermark ba. Watermark shine za ka so da dama inda kai share ɗin bidiyo daga TikTok zuwa wayarka ko kuma status ko a ko'ina, za ga wannan bidiyon yana da watermark. Bi ma'ana kowa zai gane daga TikTok ka ɗauko shi. To akwai wanda suke so su ɗauko bidiyon, bayan sun ɗauko sannan su editing ɗin shi, su amfani da shi a wani platform na social media, sannan kuma ba sa so a tabbata akan cewa daga TikTok suka ɗauko. To wannan hanya ta baka dama kai download ɗin bidiyo ko daga ina ne daga TikTok ɗin, kana copy ɗin link ɗin kawai zaka zo ka tura cikin wannan bot ɗin, kana tura zai baka dama kai download ɗin bidiyon ba tare da wannan watermark ɗin ba. Sannan hanya ta biyu shine dukkan wani platform na social media, Facebook, Instagram ne, Twitter ne, dukkan wani bidiyo ko YouTube. Idan kana so kai download ɗin bidiyo, akwai wata hanya shi ma nan za ka yi download ɗin kowane kalar bidiyo, kawai link ɗin za ka tura, kana tura za ka yi download ɗin wannan bidiyon ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, musamman masu amfani da TikTok. Za ga dukkan wani bidiyo idan kana amfani da shi ko kuma za ga ana share ɗinsa, za ga wannan bidiyon akwai alamar TikTok a jikin bidiyon, sannan kuma ya ƙare za ga sunan wanda ya ƙirƙiri wannan bidiyon a jikin TikTok. Amma kai amfani da wannan hanyar duk zai cire wannan abin, kawai iya bidiyon za ka amfani da shi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode, musamman masu TikTok. A abin da aka yi na farko shine dukkan wani hanyoyi ko in ce kafofi na copy ɗin link ɗin bidiyo, na san tabbata kan cewa mun san shi. Abin da aka yi, waɗannan abubuwan dukka zaka je ka copy link ɗin su. Idan a TikTok ne zaka je, bayan ka je daidai bidiyon sai ka je ka copy link ɗin. Bayan ka copy link ɗin, zaka buɗe Telegram ɗinka. Bayan ka buɗe Telegram ɗinka, za ka yi searching ɗin KK TechTube a cikin Telegram ɗin naka. Zaka ɗin sa kawai sai ka buɗe haka, kana buɗe za ga na ce TikTok downloader a nan, bidiyon ƙarshe kenan ko in ce link na ƙarshe. Misali, bayan ka ga wannan link ɗin kawai sai ka fara buɗe link ɗin da yake ƙasan sunan TikTok downloader ɗin. Idan kuma ba gan shi ba cikin kai tambaya, zan baka link ɗin yadda aka yi amfani da wannan bot ɗin. Misali, bayan ka taɓa link ɗin sai ka taɓa shi, sai ka buɗe link ɗin. Bayan ya buɗe haka, za ka start a nan, sai ka taɓa start ɗin. Kana taɓa start za ga ya nuno ma nan. Bayan ya nuno maka, kai paste ɗin wannan link ɗin da kwafo daga TikTok. Za ka je kwafo link ɗin kamar na nuna muku farko, za ka kwafo link ɗin daga TikTok. Bayan ka kwafo, za ka zo kawai kana tura wannan bot ɗin, shine zai baka dama kai download wannan bidiyon ba tare da ka sha wahala. So wannan hanya ta baka dama kai download ɗin bidiyo ba tare da watermark ba zuwa wayarka, sannan ka amfani da shi a dukkan da ake so ka amfani da shi ba tare da an gano daga watermark kai download wannan bidiyon ba. Saboda wani lokacin dai kai share ɗin bidiyon za a gane daga TikTok ka ɗauko wannan bidiyon. Sannan hanya ta biyu shine yadda kai download ɗin bidiyo daga Instagram ko YouTube ko kuma Telegram ko kuma Twitter ko kuma dukkan wani sauran platform da aka yi download ɗin bidiyon. Abin da aka yi shine za ga mutane da yawan lokacin kana so ka ga bidiyo a Facebook ko Instagram kana so ka yi downloading, amma kuma sai ka ɗauko wani application. To so waɗannan hanyoyin ba tare da ka ɗauko application ba za ka yi downloading wannan bidiyon da kake so ka yi downloading. Sannan shi ƙarshen cikin wannan rubutun na TikTok downloader za ga shi ma Insta download. Shi wannan Insta downloader ɗin dukkan wani bidiyo daga kwafo link ɗinsa daga Facebook ko Twitter ko YouTube, shi ma nan kawai sai ka taɓa wannan link ɗin. Kana taɓa shi ma zai nuno ma haka. Bayan nan sai ka taɓa start ɗin nan. Kana taɓa start zai baka dama akan cewa ka tura link ɗin. Bayan ka tura link ɗin shine zai downloading ɗin wannan bidiyon da yake so kai downloading dukkan inda kake so, sannan ba tare da ka tara application da yawa a cikin wayarka ba. To na tabbata iya haka ma zai baka dama, tunda iya ganin ma bot ɗin zai sauwaƙe ma na ganin cewa za ka yi downloading kowane kalar bidiyo daga TikTok ko Instagram ko YouTube ko kuma Facebook ko kuma Twitter haka. Ba tare da na ja bidiyon mai tsayi ba, na tabbata iya haka ma kana tura link ɗin zaka zai nuno ma da ka download ɗin bidiyon. Bayan ya nuno ma shine aka amfani da shi. Waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, shi yasa na ce bari na nuna wa mutanen mu, musamman masu bibiyar manhajar TikTok, za su yi download ɗin bidiyon ba tare da sun sha wahala ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.